In ka tafi kana minista, abubuwan da zai jawo da yawa. Na farko, kana can sama inda gwamnati, ɓangaren zartarwa, inda in ka kawo wa shugaban ƙasa da wasu abokan aiki kuka haɗa, abubuwa za su fito da yawa.
To amma dokta, menene dalilin ka na ainihin son shi wannan mukami da kake ganin kana buƙata ko kuma kana son shi Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ka wannan mukami?
Zan yi abin nan kyauta. Dalilin da ya sa ni ko zan yi shi kyauta, tun da na fara primary da secondary da digiri na na farko da digiri na biyu da digiri na uku, dukkan gwamnati ce ta ɗauki nauyina. Kuma da na auna jimillar kuɗin da aka kashe, duk da kintata ne, ya haura kusan miliyan 100.
Wasu 'yan Najeriya za su ta mamakin cewa me ya sanya kana so ka ba Najeriya ko kuma 'yan Najeriya gudunmuwa, amma kuma kana neman mukamin minista, maimakon a ganka can kana koyarwa a makarantun firamare ko na sakandare ko kuma jami'o'i ko kuma makarantun gaba da sakandare.
Na koyar kusan shekara 7 a informatics da ke Kazaure. So na san na yi iya ƙoƙari na don in tayar da matasa, in ba su wasu shawarwari da ilimi da sana'o'i da za su iya yin amfani da shi a rayuwarsu. To sai nake ganin wannan bai isa ba kaɗai. So kuma mu ƙasanmu da akwai abubuwan da in kana ƙarƙashin wasu, abun yana da wahalar ka isar ko ka cimma wannan abun da kake so. Shi yasa sai na ganin cewa in ka tafi kana minista, abubuwan da zai jawo da yawa. Na farko, kana can sama inda gwamnati, ɓangaren zartarwa, inda in ka kawo wa shugaban ƙasa da wasu abokan aiki kuka haɗa, abubuwa za su fito da yawa.
Masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta a DCL Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tattaunawa ta musamman da muka samu wani babban bako da zai gabatar mamu da kansa.
Salamu alaikum masu sauraron mu. Sunana Nura Tijjani Abubakar, wanda aka fi sani da Nura Graphics a dandalin ko shafukan sada zumunta. Ni da asalin ɗan Jigawa ne, a halin yanzu kuma ina zaune a birnin London, inda nake yin aiki na bincike bayan kammala digiri na uku a nan birnin London.
Dakta, akwai bayanan da ke tabbatar da cewa kamar kana ainihin baiko za a ce, ko kuma kana marari ko kana muradin sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ka ainihin mukamin minista a cikin gwamnatinsa. A taƙaice, me ya ɗauki hankalinka ko kuma me ya ja hankalinka, ko wace irin gudunmuwa kake ganin za ka ba da a tafiyar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu idan ya naɗa ka mukamin minista?
To, wato muƙamin minista wani matsayi ne da ake ganin shi gagarumi a yanayin shugabanci a Najeriya. To ni ina ganin cewar tunda ana buƙatar matasa masu jini a jika su zo, ni zan samu wannan, zan iya amfani da wannan damar don na kawo gudunmawar da ake ganin wataƙila ba a saba ganin irin ta ba, mutum ya zo ya ce zai yi abu kyauta.
To amma dokta, menene dalilin ka na ainihin son shi wannan mukami da kake ganin kana buƙata ko kuma kana son shi Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ka wannan mukami?
To yauwa, to abubuwan suna da yawa, but amma na farko shine na ce zan yi abin nan kyauta. Dalilin da ya sa ni ko zan yi shi kyauta, tun da na fara primary da secondary da digiri na na farko da digiri na biyu da digiri na uku, dukkan gwamnati ce ta ɗauki nauyina. Kuma da na auna jimillar kuɗin da aka kashe, duk da kintata ne, ya haura kusan miliyan 100. Sai nake ganin a to ta yaya zan iya taimakawa ƙasata? Jihata na yi karatu, na koyar a makarantar informatics tsakanin Kano da Jigawa, na san na yaye ɗalibai dubunnai, wanda kuma ina sa ran abin da na yi da abin da na koyar da su ya canja musu rayuwa. To yanzu sai nake ganin in ka tafi can sama, abin da ya shafi minista abu ne da ya shafi ƙasa gaba ɗaya. So duk wata idea ko wani tunani da kake da shi mai kyau zai fi zagayawa duk kowane sassa na ƙasa.
Wasu 'yan Najeriya za su ta mamakin cewa me ya sanya kana so ka ba Najeriya ko kuma 'yan Najeriya gudunmuwa, amma kuma kana neman mukamin minista, maimakon a ganka can kana koyarwa a makarantun firamare ko na sakandare ko kuma jami'o'i ko kuma makarantun gaba da sakandare.
To gaskiya wannan abu ne mai fa'ida, tambaya ce mai fa'ida. Wato shi na yi kamar yadda na faɗa, na koyar kusan shekara 7 a informatics da ke Kazaure.
So na san na yi iya ƙoƙari na don in tayar da matasa, in ba su wasu shawarwari da ilimi da sana'o'i da za su iya yin amfani da shi a rayuwarsu. To sai nake ganin wannan bai isa ba kaɗai. So kuma mu ƙasanmu da akwai abubuwan da in kana ƙarƙashin wasu, abun yana da wahalar ka isar ko ka cimma wannan abun da kake so. Shi yasa sai na ganin cewar in ka tafi kana minista, abubuwan da zai jawo da yawa. Na farko, kana can sama inda gwamnati, ɓangaren zartarwa, inda in ka kawo wa shugaban ƙasa da wasu abokan aiki kuka haɗa, abubuwa za su fito da yawa. Na farko kenan. Sannan na biyu, su samari in suka ga wani wanda yake kusan daidai da su yana can sama yana yin wani abu da ake ko zai ba da mamaki ko zai kawo ci gaba a ƙasa, zai ba su wani karsashi na cewar a'a, wannan abun da ake cewa yara manyan gobe ko leaders of tomorrow, ashe abun nan da gaske ne za mu iya yi. Me su za su koyi abubuwa daga wannan wanda zai taimaka musu su ma su ga cewar a bari ni ma to in fara yin wani abu da har zan iya ba da gudunmawa ta ko ta wace irin hanya ce.
Amma Dakta, wasu za su ce ko kuma za su yi zargin cewa kawai dai son abin duniya ne ya sanya ga wani matashi an biya mai kuɗi karatu kyauta tun daga firamare, watakila haka digiri na ɗaya zuwa na biyu, maimakon ya ba da gudunmuwa ta inda talakawa za su amfana, kuma gashi yana so a ƙara bashi wani mukami na minista, watakila ko kawai dai kila son abin duniya ne ko wani abu mai kama da haka. Me za ka ce game da waɗanda za su yi wannan zargin?
Eh, to na farko na ce zan yi abin nan kyauta. Ba zan karɓi ba albashi ba, ko da za a bani albashin zan iya ɗaukan shi ne in je in sa in bayar da shi inda za a amfani da shi, watakil abin da ya shafi charity, kamar ya ake kiran charity ne da Hausa, kamar irin ƙungiyoyin da suke taimakawa al'umma, amma ba zan karɓa in yi amfani da shi ba, na farko kenan. Sannan na biyu, ka tuna ina zaune a Ingila inda da lafiyata da wasu abubuwa komi an ɗauke nauyinsa. Aikin da nake na bincike nake yi, ana biya na albashin da ya isa in yi rayuwa komi lafiya ƙalau har in taimaka wa wasu. Amma sai na ga duk gwara in bar wannan in koma cikin al'ummar da na taso da suka yi min wahala, suka ilmantar da ni, suka nusantar da ni, kuma nake ganin ya kamata ni ma yanzu in zo in samu damar da zan musu, da zan bayar da gudunmawata. To shi sa na gaya maka gudunmawa kuma bana so ta tsaya wuri guda, na fi so ta zagaya ko'ina ta shafi duk wani ɗan adam da yake cikin Najeriya. Shi sa nake tunanin gwara in biyo ta saman nan. Amma magana abin duniya, alhamdulillahi kan bana tunanin in zama mai kuɗi, bana kuma hanƙoron na ko na je na kwaso dukiyar jama'a in yi wannan abu. Insha Allahu mutane za su yi mana hukunci akan wannan daga yanzu da kuma bayan in Allah ya sa abin ya kasance.
Na'am, to Dakta, kafin DCL Hausa ta ban kwana da kai, a mun so cikin mintuna ko kuma 'yan dakikoki kaɗan ka ɗan takaita abubuwan da ka faɗi ka ƙara sanar da masu bibiyan mu.
To na farko dai ni na yi Najeriya ta ilmantar da ni tun daga matakin farko har zuwa matakin digirin digirgir, shine digiri na uku. So jama'ar mu ta Najeriya kullum tunaninmu ya za a yi gwamnati ta ba mu wani abu, ya za a yi mai gwamnati za ta yi min, me zan samu a gwamnati. To wannan abin da na fito da shi so nake in ga ya za a yi mu kuma mu canja wannan tunanin cewar ni me zan ba wa gwamnati ko kuma me zan ba wa ƙasata. Saboda in muka fara tunanin me za mu ba wa ƙasarmu, to ita ma ƙasar za ta samu abubuwa da yawa da za ta ba mu da 'ya'yanmu da kuma abubuwa da mutane masu zuwa.
Dakta, kana ta magana cewa kana neman a baka mukamin minista a cikin wannan sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. To wai ministan wace ma'aikata ma kake so shi Tinubu ya naɗa ka?
To shi ka san su mahukunta in za su ba da irin wannan, ana kai musu takardu ne na mutane, so su za su duba su ga me mutum ya ƙware a kai, sannan wace irin gudunmawa zai iya ba wa ƙasar. Amma ni abin da na fi iyawa, na fi ƙwarewa, na fi shekara 20 ina yin abin da ya shafi fasahar nan. Tun daga 1999 da na gama sakandare nake aikin kwamfuta kullum. So duk abin da ya shafi technology, information technology, wato harkar fasahar zamani, so a nan na fi ƙwarewa. A nan ne ko daga bacci na tashi ka ce min kaza zan iya buɗe maka in ce oh ga yanda za a yi shi. So gaskiya inda a ce so samu ne in ji Bahaushe, so gwara irin ɓangaren da ya shafi wannan fasahar zamani, information technology kenan. So da akwai wurare da yawa a gwamnati da suke da wannan. I think ko Ministry of Education, I mean digital communication wuri ne da yake da Damar nuna bajinta akan abin da ya shafi fasahar zamani. To ka san dai ba zan ce wai ga zaɓin da nake so ba, amma dai su masu naɗin ko masu zaɓen za su duba su ga takardu, su ga me ya faru, I mean, ina na fi ƙwarewa, sannan ina na fi dacewa da shi. Amma idea cewa duk inda na shiga zan yi ƙoƙari ne na yi aikin ofis, amma kuma na dawo mu haɗu da matasa don a ringa zama ana tattaunawa yadda za mu canza tunaninmu har mu kawo wa kanmu ci gaba da ƙasarmu baki ɗaya.
Na'am, to Dakta, yanzu kai ka miƙa takardun naka kai ma kenan.
A'a, ni ban mika takarduna ba, amma in aka shiga website ɗina wanda yake da www.nuragraphics.com da akwai takarduna har kusan kala uku, in dai na abu ne zaka ga wanda ya shafi personal da na academic da kuma generic. So takarduna suna nan.
Na'am, Dakta, DW Hausa na godiya, za ka yi bankwana da masu bibiyan mu.
To na gode da wannan abu, sannan I creating hashtag na volunteer for my local government, volunteer for my state, volunteer for Nigeria, and volunteer for humanity. Allah taimaka, Allah ba mu sa'a. Na gode.